Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 8. Wanda ni marubucin littafin nake kamo. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda Abdin da Juwaira suka fuskanci juna. A halin yanzu sun san sirrin juna, ko kuma in ce ya Juwaira ta gano cewa gayyato su yana sani, ba wai su suka zo da kansu ba. To, tattaunawa dai ta ɗauki wata hanya wadda ba a yi tunani ba, ko mu ce ta ɗauki zafi. A halin yanzu Abdin ya nuna buƙatarsa ta son auren wannan mace. Juwaira ta zare ido ta yi nesa da shi taku uku kafin ma ta tsaya ta ɓata rai. Me ka ce? Sai dai ba shi da lokacin maimaita mata. Na farko dai ya san tana da kyau da isa da ƙafafa irin ta 'yan matan sarauta. Amma wajensa duk wannan ba abu bane, ba wani abu bane. Ya yi mu'amala da wanda suka fi ta muƙami. Wataƙila ba su kai ta kyau ba, amma dai sun fi ta muƙami. Kuma shi ba son ta yake yi ba, aure ne yake so a yi in na siyasa saboda ya kare garin Abdu daga wanda za su nemi cutar da shi. Nan gaba kaɗan idan ya shiga faɗa da daular Biyakis, ƙungiyar dauloli masu mataki na ɗaya za su yi ƙoƙarin shiga faɗan domin su kare Biyakis. A dokance, dauloli za su iya fafatawa tsakaninsu idan sun samu rashin jituwa, to amma ba a yarda baƙo irinsa wanda ya zo daga wajen nahiyar ya kawar da wani a cikinsu ba. Idan ya samu ya auri Juwaira, kundin doka ya mayar da shi cikakken ɗan daular Shuren. Hakan zai ba shi damar yaƙar Biyakis ba tare da wata ƙungiya ta ba shi matsala ba. In muka tsaya wancan karatun yanzu za mu ɗora. Ni ba na ina da wanda zan aura. Cikin gingina ta ci gaba, fuskarta ta yi jajawur cikin wani abu mai kama da fushi kuma mai kama da kunya. Sai da Abdin yana ganin abin ya fi kama da fushi. Ya kaɗa kafaɗa, to shikenan, da a ce kin amince, da shikenan kashe laruri sai ya zama sadakinki. Ya kalli agogonsa, sannan ya ɗago kai ya ce, mun ɓata lokaci da yawa a nan. Ina so na koma halwa. Akwai yiwuwar na yi kwanaki ban fito ba. Na naɗa ki mataimakiyata. Mutanen wani ƙauye za su zo. Ina kyautata zaton za su yi ikirarin wannan guri gonarsu ce. Ya zaro takarda daga jakar tsafinsa ya bata. Ki nuna musu wannan takarda. Shaida ce da ke nuna na sayi wannan fili ga baki ɗayansa da ma dajin da ke kewaye da shi a hannun dagacin ƙauyen. Idan sun ƙi amincewa ku kora su, kada dai a ji wa wani ciwo a ciki, amma kuma kada ku bar kowa ya shigo. Yana gama magana ya juya zai tafi. Juwaira wadda har yanzu bata farfaɗo ba ta tsayar da shi. Ba zan iya auren ka ba. Ba na nufin raini ko wani abu. Saurayi ne kai mai kamala, to amma ni ba na son yin aure. Babu wata buƙata da kake da ita banda wannan. Tabbas ina buƙatar ka kashe laruri. Inda wannan tambari na tururuwa yana jikina, ji nake yi kamar na zama baiwa. Abdin ya juyo ya girgiza mata kai. Ba ki da wani abu da nake so. Ya juya ya tafi. Har ya yi nisa, budurwar ta taka da gudu ta tsaya a gabansa. Zan aure ka, amma ba za mu kwanta a matsayin mata da miji ba abada. Saboda haka babu zancen samun ciki ko yara. Ka amince? Na amince, in ji Abdin kai tsaye. Jin ya amince da sauri sai ta ɗan yamutsa gira. A take sai ta gane me ma yake nufi da zai aure ta. A take sai ta gane me ma yake nufi da aurenta. Sai kurum kunya ta ƙara rufe ta. Za mu iya ajiye zancen auren ma har zuwa lokacin da za mu buƙace shi. Amma zan biya sadaki wanda zai zama kashe laruri kafin zuwa lokacin. Kin amince? Juwaira ta gyaɗa kai, na amince. A wannan rana wannan mutane biyu suka yi alƙawarin aure, amma fa irin na siyasa ko kuma a ce na yarjejeniya. Har ya yi nisa sai ya tuna wani abu. Ya dawo da sauri ya yi mata raɗa a kunne kafin da ya juya ya ƙara tafiya. Bakin budurwa a buɗe tana kallonsa har ya ƙule.
Shi ko koma ya yi ɗaki ya shiga halwar izza, a yayin da ya bar kulawar garin a hannun Juwaira. Bai san adadin lokacin da ya wuce ba sanda ya buɗe ido ya ga tsarin ruhinsa ya cika da farin haske. A hankali hasken ya ɓace kuma ya dawo daidai. Bayan izzar da ya shiga da ita halwa, akwai wasu sabbin shekarun da ke gefe a ajiye suna jiransa. Allon tsarin ruhinsa kuwa ya yi haske yana sanar da shi cewa an samu nasara. Ka samar da shekaru 27 na izza bayan kwana 19 kana halwa. Ɗaukacin izzarka ta ƙaru zuwa shekara 126 da wata 3. Saura shekara 39 ka mutu. Ya duba agogon Airat da ke hannunsa ya ga tuni tabbas ya yi kwana 19 a cikin ɗakin a kulle. Duk da haka ya yi sauri, a ce ya samar da shekarar izza sama da 20 a kwana 19 kacal. Wannan wani abu ne wanda zai girgiza daular Biyakis baki ɗaya idan aka ji labari. Yanayin sama shekarun izzar suna buƙatar ƙarin sinadarin ki, kuma dole za su ƙara ɗaukar lokaci fiye da na yanzu. To amma yana da wasu hanyoyin na samar da izza. Ba jimawa zai haura shekaru 250, a lokacin zai kawar da laruri daga kan lissafinsa. Ya danganta da yanayin yadda abubuwa suka tafi. Akwai yiwuwar dole ya motsa kurkukun lokacin zuwa ɗan gaba kaɗan daga zarar ya kashe laruri. Domin dai ba zai so idan wani abu ya faru ya ƙara mutuwa ya ƙara komawa baya zuwa kafin ya kashe ta ba. Ya ja numfashi. Duk wannan hasashen gaba ne. A halin yanzu da yake ciki, ya yi kwana 19 a kulle. Ya isa a ce ƙauyen Duna sun zo. Kafin ya shiga halwa, ya bar wa Juwaira takardar shaidar mallakar filin da ya saka garin a ciki, ya kuma raɗa mata abin da za ta yi idan sun zo. Gimbiyar tana da wayewa da kuma wayo. Zai yi wuya ta taso shi daga cikin halwar izzar da ya shiga, idan dai abin bai fi ƙarfinta ba. Hasali ma kai ko da ya fi ƙarfinta, wanda zai yi wuya ya faru, tabbas Juwaira za ta zo ta nuna ƙwarewarta a daidai wannan lokaci da suke fahimtar juna. Ya miƙe, ƙafafunsa duk sun yi tsami, ya ɗan mimmiƙe su, ya ɗan lallanƙwasa, sannan ya fito daga cikin ɗakin. A kan hanyarsa ya ɗebe layoyin da ya jere a bakin ƙofar shiga ɗakin, wanda za su tare yanayin izza daga shiga cikin ɗakin. Balle ma a saka ido a kansa a ga me yake yi. Akwai ƙatuwar laya baƙa wadda za ta samar da bango na haske a duk sanda mutum ya yi ƙoƙarin shiga ɗakin. Akwai kuma wadda za ta yi nakiya idan mutum ya banƙara ya shigo. Abdin baya tunanin Juwaira da mutanenta za su yi wani abu irin wannan na shirme. Ba don komai ba saboda ya san su, ya san asalinsu, ya san labarinsu. To amma dole ya zama cikin shiri saboda mutane irin su Laruri. Kafin ya ƙarasa ƙofar garin, yanayin izzarsa ya riga shi ƙarasawa. Ƙarar ƙarfe yana gugan ƙarfe ta shiga kunnensa. Ya ƙara buɗe yanayin izzarsa zuwa bayan garin, inda ya ga kibbau suna sauka a kan ƙofar garin. A lokacin Abdin ya ƙaraso wajen matattakala yana kallon ƙofar shigowa garin ta ciki kenan. Babu alamun huda a jikin ƙofar, wanda za ka iya cewa daman haka ya tunani. Domin da a duk daulolin da ya je har yanzu bai gamu da wani ma'aboci izzar da zai iya fasa ƙofar garin ba. Ya tura yanayin izzarsa saman katangar. Juwaira da Daniyanu da kusan duk ma mutanen da ke cikin garin suna sama. Babu alamun wani ya samu rauni, sai dai kuma dukkansu numfashinsu sama-sama ke yi.
Juwaira ta sauko ƙasan matattakalar ta same shi. Ta ji zuwansa da yanayin izzarta. Ta kama ƙugu ta tsaya a gabansa, sannan ta tsare shi da idanu. Hasashenka ba daidai ba ne. Abdin ya haɗe gira. Ya raɗa mata hasashensa na abin da zai faru a lokacin da yake cikin halwar izza da kuma abin da ya kamata ta yi. Da mamaki a ce hasashensa bai faru ba, domin kuwa ya lissafa abin, ya lissafa komai daki-daki da duk yadda za su faru sama da sau 10. Ka ce bayan kwana 3 ƙauyen Duna za su zo. Sannan idan muka kore su bayan kwana 14 za su dawo da ɗalibai daga ikon Sani. Eh, haka ya raɗa mata. Domin daga garin Abd zuwa ƙauyen Duna tafiya ce ta kwana kamar 3 zuwa 4. Idan mutanen ƙauyen suka nemi shigowa garin aka hana su, abu na gaba da za su yi shine su sanar da makarantar Izza da ke kula da su. Wannan makaranta ita ce Ikon Sani. Daga ƙauyen Duna zuwa Ikon Sani tafiyar kwana 7 ce. Daga ƙauyen Duna zuwa garin Abd kuma tafiyar kwana 3. Saboda haka dai zai ɗauki kamar kwana 3 kafin ma mutanen ƙauyen Duna su zo a lokacin da ya shiga halwa kenan. Sannan kuma zai ɗauki wasu kwana 3 kafin su ƙara komawa su sanar da dagacin ƙauyen abin da ya faru. Kwana 6 sun tafi zuwa 7. Dagacin zai tura saƙo zuwa Ikon Sani ta hanyar Airit ko kuma dai ta mutane akan doki. To amma a iyakacin sanin Abdin, dagacin yana da arzikin da zai iya tura irin wannan saƙo komai kuwa tsada Airit ɗin. Sannan ko da kai tsaye makarantar sun yadda za su zo su gani, hakan zai ɗauki kusan kwana 10. Idan ka haɗa, tabbas za a haura kwanaki 15. Dama ƙiyasi na baki, aƙalla kwana 15 zuwa 16, har ma zuwa 19 kafin Ikon Sani su kawo mana hari, inji Abdin. Budurwar ta girgiza kai. Kwana 7, kwana 7 kacal aka ɗauka kafin Ikon Sani su fara ƙwanƙwasa mana ƙofa. Ka ce kwana 15. Abdin ya haɗe gira. Hakan ba abu ne mai yiwuwa ba. Sai dai idan Ikon Sani sun san labarin garin Abd kafin ƙauyen Duna, wanda kuma abu ne mai wahalar gaske. Ko da wani daga makarantar ya zo wucewa ya ga garin, zai ɗauki lokaci kafin ya koma ya je ya sanar musu. Sannan kuma za a ɗauki lokaci kafin ma makarantar su yanke shawarar tura wani ya zo ya gani. Sannan za kuma a koma a tabbatar musu da abin, sannan su yi ƙungiya su turo 'yar ƙaramar runduna da za su zo. Tabbas abin zai ɗauki lokaci sama da kwana 7. A lokacin kawai sai fuskar Laruri ta faɗo masa. Ba abin mamaki ba ne idan matar ta san wani a Ikon Sani. Za ta iya tura musu saƙo ta irin Irish ta sanar musu halin da ake ciki. Kai, ba ma fa su kaɗai ba, akwai yiwuwar Laruri ta tura 'yan uwanta saƙo ta irin Irish akan labarin garin Abd da kuma kyakkyawan siyartaccen kakkauran sinadarin da ke cikin garin. Yana ƙara yin tunani akan abin, yana ƙara jin tabbas ya kamata ya yi sauri ya kawar da Laruri. Duk da ko da ya kawar da ita, akwai yiwuwar ta riga ta baza labarinsa a wajen 'yan uwanta. Wataƙila a yanzu ma da yake magana, tawagar ƙabilar Nanata suna kan hanya zuwa garin, ba ma tare da ya sani ba. Ya ɗan yi shiru kafin ya girgiza kai. Babu wata alama da ke nuna haka. Har yanzu bai san abin da ya fito da Laruri daga gida ba. Wataƙila ita ma guduwa ta yi kamar Juwaira, kuma babu wata alaƙa mai kyau a tsakaninta da ƙabilar. Wataƙila ma ba ta da hanyar tura saƙo gida. A lokacin sai ya tuna Juwaira ta gaya masa tabbas suna jin Laruri tana tura saƙo a.
A wani harshe da ba su sani ba. Tabbas tana iya tura saƙo, sai dai ba san zuwa ina ba. Abdin ya ajiyar zuciya. Da dai lokacin da yake zuciyar tasa ta yi nauyi. Wai dan me baiwa guda ɗaya kacal take nema ta wargatsa masa shirin da ya ɗauki shekaru yana yi? Damuwa kaɗai akan abin ba za ta taimake shi ba. Ya ƙarasa saman katangar ya leƙa. Magana Juwaira haka take, akwai sahu-sahun mayaƙa kusan 20. Kowane sahu yana da aƙalla mutum 50. Sannan kuma akwai wasu ma'abota izza kusan 50 a gaban rundunar. Suna tsaye suna kallo inda suke. Ma'abota izzar suna haye kan dawakai, wanda shi kaɗai ya isa ya kwantarwa da Abdin hankali. Idan ka ga ma'aboci izza a kan doki, hakan yana nufin bai kai matakin sammai ba. Sammai ba sa buƙatar doki, tunda suna iya tashi sama su yi tafiya a kan iska. Sai dai kuma akwai wani mutum a tare da su wanda Abdin ya kasa karanta izzarsa. Babu izza ko kaɗan a jikinsa, ko kuma a ce Abdin bai ji izza ko kaɗan a jikinsa ba. To amma kuma yana da tabbas mutumin ma'aboci izza ne. Wannan mutum yana sanye da abin rufe fuska ruwan zaiba da kuma doguwar rigar fata wadda ba ta yi kama da kayan yaƙi ba. Shi kaɗai ne dokinsa babu sirdi babu kuma linzami. Kuma abin mamakin ko idanun mutumin ba a gani. Abin rufe fuska ya haɗa da idanunsa ya rufe, kai ka ce mutumin baya buƙatar gani. Kaɗan daga cikin mayaƙan da ke ƙasa ba su da izza. Daga yanayin kayansu daga ƙauyen Duna suka fito. Su kuma da kan dawakin daga ikon Sani. Juwaira ta yi ajiyar zuciya ta ce, kwana 3 bayan shigar Kahalwa Izza ƙauyen Duna suka zo. A lokacin da na ƙaraso, tuni sun fara faɗa a tsakaninsu akan wanda ya fara gano garin. Har ma ɗaya daga cikin masu unguwannin da suka zo yana ikirarin garin Abdu nasa ne, domin ya san da samuwarsa. Bayan kwana 4, mutum 5 akan dawaki suka zo. Sai kuma shekaran jiya ragowar suka zo. Ina ganin har yanzu shawarwari suke yi a tsakaninsu akan yadda za su raba ganimar da za su samu daga zarar sun gama. Daga zarar sun gama za su afko mana. Ta nuna mutanen da ke jira sahu-sahu. Ban san daga ina wancan suke ba. Ba na jin yanayin izza a cikinsu, saboda haka zai wuya a ce daga ikon Sani suke. Kuma sun yawa balle a ce duk daga ƙauyen Duna suka fito. Abdin ya gano wasu daga ciki. A iyakacin binciken da ya a wajen, ya san cewa arnan daji ne irin na haya. A tsakanin ƙauyen Duna da ikon Sani, wani ya hayo arnan daji domin su taimaka musu wajen ƙwace garin Abd. To amma sun raina su da yawa idan har suna tunanin za su yi amfani da rundunar gama garin mutane su yi nasara a kansu. Abdin ya ja dogon numfashi tun daga sanda ya kira wannan daula ya san haka za ta faru. Kuma ya shirya a ƙauyen Duna da ikon Sani. Kawai dai sun zo ne da wuri sama da yadda ya yi tsammanin za su zo. Wataƙila hakan ya samo asali ne daga kacibis da mutum 5 da suka fara zuwa daga ikon Sani suka yi da garin. Wataƙila suna tafiya ne kawai akan hanyar suka yi kacibis da garin. Saɓanin yadda 'yan mintuna da suka wuce yake tunanin Laruri tana da sa hannu a zuwan nasu da wuri. A wannan lokaci sai ɗaya daga cikin mahaya dawakan ya fito gaba. Da dukkan alamu sun gama tattaunawa sun kuma cimma matsaya akan yadda za su raba ganimar da za su samu a cikin garin. Abdin ya riga ya san ba fa yadda za a yi wai don ya mallaki takardar wannan waje daga hannun dagacinsu ya rage haɗamar da ke cikin zukatan wannan mutane. Ya ku mutanen wannan gari, sunana Barindana, babban ɗalibi daga ikon Sani.
Barandana ya ɗan yi shiru yana murmushin mugunta, kamar yana ba su lokaci su fahimci me kalmominsa suke nufi. Ta nan za mu da saya wannan karatu na littafin Kurkuku.